Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a ji da a ƙaramar hukumar Rogo jami'an tsaron haɗin gwiwa suka daƙile yunƙurin garkuwa da wasu mata, ciki har da mahaifiyar wani hamshakin ɗan kasuwa, bayan da wasu matasa ɗauke da makamai suka yi awon gaba da su.
A garin Beli, wata mata mai kimanin shekaru wajen 40 da kuma 'yar ɗanta, wato jikarta kenan, inda wasu masu ɗauke da bindiga suka sace su da ita da jikarta.
Sannan za a ji yadda kallo ya koma sama bayan da babbar jojin jihar Kano, mai shari'a Dije Aboki, ta koka da yadda yunwa da rashin ƙoshin lafiya suka addabi mazauna gidajen gyaran hali a jihar Kano.
Halin da muka gansu a ciki yau, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Akwai yunwa, yawancin su ga su cikin wani irin hali, mu ba magunguna, in an kai su ma asibitoci ba a kwantar da su, sai a ce a dawo da su saboda ba mai ɗaukar nauyin.
Haka kuma za a ji yadda binciken masana ƙoshin lafiya ya ce akwai haɗarin gaske ga masu shiga ban ɗaki da wayar salula.
Ai lokacin da nake buƙata ta, musamman ma wata ba ta wanka ba, ai danna waya ya fi daɗi, ka fi samun natsuwa, kai tunani mai kyau.
Sau tari ban ɗaki ya ɗan fi network, sai ka tafi da waya ka ban ɗaki.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma rahoton nan na ranar yabo akan rayuwar Nelson Mandela na Najeriya, Janar Yakubu Gowon, wanda ya cika shekara 90 da haihuwa a duniya.
Of being a Nigerian or an African. Hip, hip, hip!
Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.
Katifar Uniform ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin 'yar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Uniform.
Ai katifar Uniform ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Uniform ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Uniform.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Uniform a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahmatv.com. A don haka a yanzu a fara da yadda hukumar Hizba ta jihar Kano ta ci gaba da sanya kafar wando ɗaya da 'yan mata da kuma samari da ake zargi da aikata baɗala. Dr. Mujahid Aminuddin shine mataimakin babban kwamanda a ɓangaren ayyuka a hukumar ta Hizba.
Abin takaici, wata yarinya da ake nema aka kawo korafi ta bata, wanda alhamdulillah muka bazama muna neman ta, ba mu ganta ba sai a wani hotel, wanda ashe ta gudu ta je hotel din ta bar gidansu, sai ta samu wata uwar ɗaki, wanda uwar ɗaki mata aure ce, amma sai ta bar gidan mijinta na aure su tafi wani gida wanda suka mai da shi lodging, inda suke taruwa suke masha'a. Daren da mijinta ya tafi, ita ma sai ta bar gidanta na aure. Muka kama waɗanda suke da gidan, muka kama kuma wannan yarinyar da ta gudu ake neman ta daga gida. Wannan kullum abin da ke faɗa kenan, yawanci mutanen da suke da matan aure su dinga zuba musu ido.
Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Min Hanya za a ji yadda a ƙaramar hukumar Rogo jami'an tsaro na haɗin gwiwa suka daƙile yunƙurin garkuwa da wasu mata, ciki har da mahaifiyar wani ɗan kasuwa, bayan da wasu matasa ɗauke da makamai suka yi awon gaba da su. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa ɓangaren shari'a a jihar Kano, inda babbar jojin jihar Kano, mai shari'a Dije Aboki, ta ziyarci gidajen gyaran hali a nan birnin Kano, inda har ta sallami mutane guda 37 da ke zaman jiran shari'a a sakamakon jinya da kuma rashin ƙoshin lafiya da suke fama da ita.
Ga mai magana da yawun kotuna a jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim.
Dogaro da ita wato dokar nan da ta ba su dama da ake cewa Criminal Justice Release from Custody Special Provisions Act, wanda wannan doka ita ce ta ba wa dukkanin chief joji na kowace jiha dama na daga lokaci zuwa lokaci ya ziyarci gidajen gyaran tarbiyya kuma wato ya duba nau'ikan waɗannan mutane. To daga cikin waɗanda aka duba ɓangaren marasa lafiya, kuma akalla chief joji ta saki akalla mutane 37 waɗanda dukkaninsu ba wanda yake iya tsayawa da kafarsa a tsaye, dukkaninsu waɗansu yunwa ne, waɗansu kuma rashin lafiya ne.
Mai shari'a Dija Aboki ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta kai ɗauki gidajen gyaran hali na jihar Kano a saboda yunwa da rashin lafiya da ɗaurarin ke fama da su. Wato dai da akan ce baba na ɗaka amma kuma gemu na waje.
Duk da cewa nauyin kula da wajen da komai na ƙarƙashin gwamnatin tarayya, amma muna kira da namun gwamnatin jihar Kano ita ma ta taimaka wa wa'annan mutane. Halin da muka gansu a ciki yau gaskiya ba mu ji daɗi ba. Akwai yunwa, akwai rashin buƙatar abubuwa na rayuwa da babu. Yawancin su gasu nan cikin wani irin hali, mu ba magunguna. In an kai su ma asibitoci ba a kwantar da su, sai a ce a dawo da su saboda ba mai ɗaukar nauyin treatment ɗinsu a asibitocin. Saboda haka ya kamata gaskiya su kawo musu agaji.
Wannan dai tamkar 'yar manuniya ce dangane da irin rayuwar da ke faruwa a gidajen gyaran hali a jihar Kano. Akwai buƙatar wannan ya zamto darasi ga matasa da ke rawar kafa da kuma ƙoƙarin tafka laifuka nau'in shaye-shayen kayan maye da kuma ayyukan daba domin yin karatun ta nutsu tare da tuba domin kaucewa turbar da za ta iya kai su gidan gyaran hali a jihar Kano don kada waccan bakar azabar yunwa da kuma rashin samun kulawa ta lafiya ta shafe su. Masu hikima dai na cewa ai gani ga wane ya ishuwa na tsoron Allah. To kafin ajiyar da yara ƙanana da kuma jarirai suke samun ciwon zuciya tun suna ƙanana, na ga muleka Fage Plaza inda harkar dillanci da kuma shaye-shayen kayan maye aka ce sun zamto tarihi. Shin ko ta wace hanya aka cimma nasara? Ga rahoton Abubakar Ɗahiri ya kasai.
Mazauna yankin unguwar Fagge da ke maƙwabtaka da bakin Plaza sun ce su a yanzu sai son barka bisa ga yadda aka tashi Plaza da ke a yankin, da hakan ya fara haifar da ɗa mai idanu ta fuskar magance ƙwacen wayar salula da dillancin miyagun ƙwayoyi da sauran laifuffuka da matasa ke yi a bakin Plaza kafin a tashe ta.
Sunana Malam Ahmadu Tijjani Plaza mai wankin babur. Mu dai haka dai muka taso dai muka ganta, amma gashi Allah ya nuna mana ƙarshen ta dai yanzu gashi an fara gine-gine a cikin ta yau wajen shekara 2 kenan da fara aikin Plaza.
Yanzu duk abubuwan da ake da yanzu ba.
Ko a maka iya abin da za a abin nan Plaza shiru wallahi, sai kwanciyar hankali wallahi Plaza. Alhamdulillah Plaza ba a komai wallahi.
Malam Hassan Ahmad shine mai unguwar yankin Fage A, ya ce tashin Plaza da aka yi babu abin da za su ce sai dai su yi wa Allah godiya.
A gaskiya alhamdulillah, babu abin da za mu ce sai dai mu karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga ni'imta mu da yi da yaran mu yanzu da suka farga suka san cewa wannan abubuwa da suke da abu ne wanda yake ba mai kyau ba, suka kama sana'a ka'in da na'in. Yanzu ka zo bakin Plaza ba za ka ji an ce gashi wani an ƙwace maka ba ko an yi sungume ko kuma makamantan irin wannan ana daba a wajen.
To ai daman masu iya magana na cewa hannu da yawa ne maganin ƙazamar miya. Abubakar Ɗahiru ya kasai, ku karkaɗe kunnuwanku.
To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu. Shin ko kana daga cikin masu shiga ban ɗaki da wayar salula? Wannan dai wata irin ɗabi'a ce da wasu daga cikin mutane suke da ita ta inda ba sa iya rabuwa da wayar salula ko da kuwa ban ɗaki za su shiga. Sai dai kuma a cewar masana ƙoshin lafiya wannan ɗabi'a ba daidai ba ce. A cewar ƙididdiga, Amurka na daga cikin ƙasashen duniya da al'umma suke shiga ban ɗaki da wayar salula. Shin ko a nan Kanon Dabo akwai masu shiga ban ɗaki da wayar salula? Ga wasu da Salisu Hussein Usman ya gana da su.
Sunana Kabiru Yusuf.
Shin kai ma kana shiga waya da banɗaki?
Ai lokacin da nake buƙata ta, musamman ma wata ba ta wanka ba, ai danna waya ya fi daɗi, ka fi samun natsuwa kai tunani mai kyau.
To amma wayar ba ta taɓa kuɓucewa ta faɗa masa ba?
Ai gam nake riƙe ta da hannu biyu, nake riƙe ta ne uzuri na. Ina wancan uzurin, wannan kuma ina tunani, ina gabatar da lissafi na. Ma chatin ne sai in yi Ƙwarai kuwa.
da a banɗaki.
To sai dai kuma wata budurwa da Salisu Hussein Usman ya gana da ita ta ce babu dalilin shiga ban ɗaki da wayar salula.
Sunana Khadija. Ito wani bin dalili kana amfani da wayar ne ko inda kake ba network, sautari ban ɗaki ya ɗan fi network, sai ka tafi da wayar ka ban ɗaki ka ci gaba da abin da kake, musamman abin da kake yana da muhimmanci.
To amma ba kwa tsoron wani lokacin wayar ta ƙwace ko ta faɗa cikin masai?
Ito da tsoron ma dai, amma haka ake danna tsoron ake aikata haka.
To ai dama kowa da irin kiwon da ya karɓe shi, wai makwabcin mai akuya ya sayi kura.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren Ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks, akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 08066110209 ko 09035150405.
To madalla. To kafin mu je ga rahoton ranar yabo akan rayuwar Nelson Mandela na Najeriya, Janar Yakubu Gowon, wanda ya cika shekara 90 da haihuwa a duniya, na ga Muleka Rogo, inda jami'an tsaron haɗin gwiwa suka daƙile ƙoƙarin yin garkuwa da wasu mata, ciki har da mahaifiyar wani ɗan kasuwa Alhaji Ahmad Rabo, bayan da wasu matasa ɗauke da makamai suka yi awon gaba da su. DSC Ibrahim Idris Abdullahi shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Kano.
Mun samu rahoto na yunkurin sace wata mata mai kimanin shekaru wajen 40 da kuma 'yar ɗanta, wato jikarta kenan, da wasu masu ɗauke da bindiga suka sace su su biyu da ita da jikarta. Amma dai Allah cikin ikonsa, Allah ya baiwa 'yan bijilanti waɗanda suke kula da al'amuran tsaro a wannan yanki suka sami damar sukunin karɓo su bayan an ɗanye abin da yake na musaya tsakankaninsu.
A cewar shaidun gani da ido, maharan sun yi garkuwa da mutane guda biyu, ciki har da Talatu Rabo da kuma Ziza Malami.
Kuma har yanzu jami'anmu da duka sauran jami'an tsaro ana sintiri ta wajen domin kare hana aukuwar shi wannan matsala ta faru a wannan gari na Beli.
SC Ibrahim Idris Abdullahi kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense a nan jihar Kano. To yanzu kuma sai rahoton ranar yabo. Kamar yadda akan ce in an ji tambari sai sarki, hakanan da an ji aman begila irin wannan, ko makaho ya san batu ake na mazan fama, wato soja. Kuma a tarihin Najeriya, kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya taɓa faɗa, madugun Najeriya kana Nelson Mandela na Najeriya shine Janar Yakubu Gowon, tsohon shugaban Najeriya a mulkin soja daga shekarar 1966 zuwa shekarar 1975. Ranar 19 ga wata rana ce da ta yi daidai da wata ranar 19 ga watan Oktoban shekarar 1934, ranar da aka haifi Yakubu ɗan Yumma Gowon a wani ƙauye mai suna Lur da ke a ƙaramar hukumar Kanke a jihar Filato daga ƙabilar Angas. Mahaifinsa Inde Yohana da mahaifiyarsa Matuwak Kumyang sun yi hijira zuwa garin Wasasa da ke a Zaria don yaɗa addinin Kirista. Yakubu Gowon shine na biyar daga cikin 'ya'ya 11 da mahaifinsa ya haifa. Kwanci tashi Yakubu Gowon ya taso a Zaria, kuma a nan ne ya fara karatun boko. Tun yana ɗalibi a makarantar Barewa College, basira da hikimar Yakubu Gowon suka fara bayyana sannu a hankali, musamman ma a wasannin motsa jiki, domin shine mai tsaron raga, wato goalkeeper, a ƙungiyarsa ta ƙwallon ƙafa. Kana akwai shi da ɗan karen gudu a gasar tsere da akan shirya, domin shi ya fara kafa tarihi a shekararsa ta farko a makaranta. Daɗin daɗawa kuma shine kyaftin a ƙungiyarsa ta wasan dambe, wato boxing, a makarantarsu da ke a Zaria. A shekarar 1954, Yakubu Gowon likafa ta ci gaba ya shiga makarantar horas da dakarun soja da ke a Zaria, kuma daga nan ne ya zama second lieutenant a ranar 19 ga watan Oktoban shekarar 1955. Yakubu Gowon ya samu horon aikin soja a shahararriyar makarantar horas da dakarun soja da ke a Ingila, wato Royal Military Academy Sandhurst, daga shekarar 1955 zuwa shekarar 1956. Sai kuma kwalejin Staff College Camberley da ke a Ingila a shekarar 1962 da kuma Joint Staff College Camberley Latimere a shekarar 1965. A yayin mummunan juyin mulkin da wasu bijararrun dakarun soji suka kitsa, wato a ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1966, Lieutenant Colonel Yakubu Gowon kwanansa 2 kacal da dawowa daga karatu a London kafin faruwar wannan juyin mulki, kuma ta yiwu wannan nema dalilin da ya sanya ya kuɓuta daga masu kitsa juyin mulkin.
Lieutenant Kanal Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasa a mulkin soja a Najeriya a ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 1966, kafin daga bisani Janar Murtala Ramat Muhammad ya masa juyin mulki a shekarar 1975. Tarihi ba zai manta da rawar shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ba a yayin yaƙin basasar da ya barke a Najeriya daga shekarar 1967 zuwa ranar 13 ga watan Janairun shekarar 1970. Bayan da Kanal Olusegun Obasanjo ya kammala karɓar sojojin Biafra da suka miƙa wuya tare da ajiye makamansu, sai shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya furta kalaman nan da kawo yanzu suka zamto abin kwatance cikin tarihi, wato "No victor, no vanquished", wato babu wanda ya galaba kuma babu wanda aka murƙushe, duka a ƙarƙashin shirin gwamnatin sa na yin afuwa ga sojojin Biafra da suka ajiye makamansu. A wata rana a lokacin Janar Yakubu Gowon yana ɗan shekara 35 da haihuwa a duniya, an shirya masa da wani taron girmamawa na musamman na dakarun soji.
It is understatement for me to say that I'm proud of you, Guardsmen.
Idan na ce ina alfahari da ku kaɗai ba zai wadatar ba wajen bayyana jarumtar ku a matsayin masu tsaron ƙasa. Tarihin biyayyar ku da kuma ɗa'ar ku sun ɗar masa'a a ko ina da ina.
We've got men able to do the task.
Mun samu dakarun soji da suka dace da aiki da ya tunkaro ƙasa, wato aikin haɗin kan ƙasa da zai sanya kowa a faɗin ƙasar nan, kuma kowane ɗan Afirka ya tunƙaho a matsayinsa na ɗan Najeriya ko ɗan Afirka.
Of being a Nigerian or an African. Hip, hip, hip!
A ranar 29 ga watan Yulin shekarar 1975, a yayin Janar Yakubu Gowon na halartar taron ƙungiyar haɗin kan ƙasa a Kampala, wato OAU, wasu sojoji a bisa jagorancin Kanal John Narbin Garba suka sanar da hamɓarar da shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Yakubu Gowon tare da naɗa Brigadier Murtala Ramat Muhammad a matsayin sabon shugaban mulkin sojin Najeriya, a inda Brigadier Olusegun Obasanjo ya kasance mataimakinsa. Daga nan ne Janar Yakubu Gowon ya gudun hijira zuwa Burtaniya, a sannan ne kuma ya yi amfani da damar ya yi karatun PhD a kimiyyar siyasa daga jami'ar nan ta Warwick. A wannan lokaci ne Janar Yakubu Gowon ya zamto mai hidimta wa cocin St. Mary the Virgin Makon Hadley a yayin zamansa a London. Gowon ya zama profesa a kimiyyar siyasa daga jami'ar Jos da ke a jihar Filato a shekarar 1980. Kuma a shekarar 1992 Gowon ya samar da cibiyar koyar da shugabanci na gari da yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa irin su HIV, wato Yakubu Gowon Center. A baya-bayan nan an riƙa yada jita-jitar cewa Janar Yakubu Gowon ya rasu, a inda kuma da kansa ba sako ba ya musanta hakan, tare da cewa yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Janar Yakubu Gowon a yanzu ya cika shekara 90 da haihuwa a duniya tare da matarsa Victoria Zakari da kuma 'ya'yansu. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce masu ɗiban man fetur a jihar Jigawa, Allah ya kare faruwar hakan a nan gaba. Saƙo daga Sakina Hassan Inuwar Alheri ta iyaye mata. Masu ba da taimako, Allah ya yi muku albarka ya biya bukatunku. Saƙo daga Balaraba Gambo Barau Potiskum. Lalle Allah ɗaya gari bamban, a makabarta za a biya haraji? Saƙo daga Khadija Umar Maman Hamdi Hotoro. Kai jama'a, mutum ya rasu amma kuma sai an biya masa haraji? Saƙo daga Ismaila ɗan saurayi Kura. Su kuwa saƙonnin Isiya mai shadda Sheka ɗan Fodiyo da na Abdulbasi yayan Aina'u Hotoro Tsamiyar Boka da na Kwaci Munzalin Musa Ƙofar Waika da na Abdullahi Abdulhadi Jingau da na Halima Ƙarfi 'yan shinkafa da na Alkasim Suleiman Zandam da na Ahmad Bashir da kuma saƙon Nuhu ɗan amanar Baba Bashi, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga Maryam Abdullahi da wani ya saya wa magungunan asma akan naira 22,000 tun a makon da ya gabata.
Ni ce Mariya Abdullahi mai fama da ciwon asma dai da sauran lalurai. To shi ne an sai mu maganin na 22,000. Saboda haka Allah ya saka wa na isiya da alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah ya sada mu da shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na gode.
To a nan kuma matar nan da wani bawan Allah ya tallafa da naira 160,000 domin a yi mata aiki.
Na cire mata wani irin ciwo da ya fito a matucinta. To Allah ya nufa likita Dr. Allen ya samu nasara an yi mata aikin.
Hawa'u Mustapha mai ciwo ya fito min a gaba, aka yi min aiki, wani bawan Allah ya biya min ₦150,000. Saboda haka an gode, an gode, Allah saka da alheri. Allah ya ji kan iyayensa da kakanninsa, shi kuma Allah ya ja da nisan kwana. Allah ya ƙaro buɗe na alheri, Ubangiji Allah ya sa ya buna.
Wannan wani irin ciwo ne?
Ciwo ne ya fito min shi a gaba daga zancen haihuwa, shi kenan yake ta girma, yake ta girma. Har in na zauna har dangwala ƙasa yake yi. Bayan nan kuma yake zidda ruwa. In na sa dasta har ya jini, wurin ya ruɓe yana jini.
Yanzu yanke aka kuma aka yi?
Yanke ya kai.
To har yanzu dai da akwai mabukata taimakon.
Ni dai ina neman tallafi ne, yaro na ne za a yi wa hoto a Aminu Kano. To an ba mu takardar hoton, gashi nan 8,500 za a yi masa, Allah bai ba mu ba. Yana da yoyon fitsari ne aka haife shi da shi.
Kin je kin bincika kin ji kuɗin hoton haka ne?
Eh, gashi nan ma a rubuce takarda a hannuna. 8,500.
A ina kuke?
Murget muke, Nasarawa.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai, a huta lafiya.